Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rubutu da kuma rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma muna tare da wani sha'irin wanda da shi za mu kwashe wannan tsawon lokaci cikin tattaunawa. Mai da al'adar shirin take, a karmakallahu, za mu so mu ji cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
To, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Da farko suna na Muhammad Hamisu Mustapha Liman, wanda lakabi na Spikan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na taso, an haife ni a unguwar Ɗorayi Salanta, bayan ITF kenan, kusa da gidan Sarkin Baka. Kuma na yi karatu na gida na allo zuwa primary, karatun zamani kenan, wanda har yanzu ana kansa.
Masha Allah. So akan makallahu, kusan na ji yadda aka yi gwagwarmaya, wanda duba da masu kallon mu da sauraron mu za su ce eh, lallai ya kamata a kira wannan mutumin, malamin da suna Spikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya aka yi wannan sunan ya samu asali?
Wannan suna ya samo asali ne a cikin wata kasida tawa wadda na karanta ta, na rubuta ta, na rera. To ranar farko da na rera a makaranta a gaban Sharif, sai fadar bege taso daga bacci, sai taso haka yana kuka, sai yake yayi wani abu haka. To bayan wannan, duk sanda ya haɗu da ni shine yake maimaita suna a cikin kasidar, ya ji wannan suna.
Ka faɗi sunan.
Yawwa.
So na san dai iwar haka dai su kansu masu kallon za su so su ji wannan suna ne wannan kasidar.
Eh, ita ce Kasidar Ya Taha sallallahu alaika Rasulallah.
sunan har ya fita a ciki. To shikenan, kar masu kallon mu su tafi kai tsaye suna ta sauraron ka. Za ka ajiye mu wannan. In ya sha Allah gaba zan nemi a rerawa masu kallon mu domin su ma su ji daɗi, su ji daga abin da aka samu wannan suna na Hamisu. A kar makallahu, Malam Hamisu, Spikan Annabi, yaya aka kai tsaye ma dai aka tsinci kai cikin halara ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, halara yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa ne kamar guda uku suke sa mutum ya zama mai yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gadon waƙa akan yi, sai kuma koyo, sai kuma karfa karfar ɗabi'a, zama da wani ko baka shiga da ne koya ba, za ka iya zama tasirin ɗabi'a ko. Saboda haka to duka ukun da na duba, na kalli cewar mahaifiyata tana waƙa.
Masha Allah.
Da na duba a bincike na, na gano mahaifina yana rubuta waƙoƙi. Sannan kuma na zauna da mawaƙa da yawa. Sannan kuma na zauna da waɗanda, wato na yi abota da mawaƙa nake nufi.
Masu waƙa.
Sannan kuma na zauna da waɗanda kai tsaye nakan koyi salon waƙa Daga gare su, tunda na karanci Arabic.
daga gare su.
Ba yadda za a yi dan Arabic ya rayu ba tare da mawaƙa ba.
Ku bayan Arabiya fa lamarin ku.
To shine yasa to waɗannan abubuwan suka saka shi kuma abin da ya shafi yabon Annabi, gidan da inda aka taso gaba ɗaya a cikin lamarin manzon Allah ake Ka'in da na'in, wannan ya ƙara ƙarfafa ya zama waƙar da ka iya kuma Annabi za ka yi wa ita sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
To shine abin da ya
To a sayyidi Malam Hamisu, wace kasida ce zamu ce kenan ta farko wacce ka fara rerawa, duba da kai tasowa kai a cikin ta? Don haka wala Allah akwai wani dalili ma daman da ya sa wannan kasida ta farko ma ta faru.
Waƙar da na yi ta farko ban yarda kowa isan da ita ba, saboda waƙa ce ba yabo ba. Waƙa ce ba yabo ba. To ilimi kuma ya saita tunanina akan idan waƙa matakinta na waƙa, to sai dai ka kai ta inda za ta yi aiki.
Na fahimta.
Yawwa, waƙa ce na yi ta akan wata waƙi'a a lokacin da ana muna tashin rigingimu na makiya maulidi da maulidi.
To hance sai di da rigima ne kai kenan.
Eh, ina da zafi haka a lokutan a baya.
Na'am na'am.
A yanzu ma akwai, amma ya fi na fi mai da zafi na da rigima ta kan abin da zai kusanta ni da Annabi.
Sallallahu ta'ala.
Za ga ina rayuwa ni kaɗai, zafi na kawai sai ya sa sai na yi abu kawai.
Gaskiya ne.
Maimakon na tsayan ta rigima, to sai na yi abu.
Kawai shi kenan.
Ko kuma wato na yi abu da yawa maimakon na yi kaɗan. To yana daga cikin abubuwan da maimakon na yi ta rigingimu. Amma a lokacin waƙar da na ƙirƙire ta, na ƙirƙire ta ne akan sunan wani malami da Komai da komai da ya damu mutane akan maulidin Annabi a wancan lokaci.
To idan muka kalla kenan, za mu ce wacce za a ce ta yaban Annabi ce kai tsaye, wacce ka shiga ciki, wacce kenan?
To, wadda ta zama ta yaban Annabi, wadda aka sani, aka sanna da ita, aka fara buga ta, ita ce waccan kasida da kai magana.
Na'am, ita ya da To ai ina ga kawai kai tsaye speaker Annabi sallallahu alaihi wasallam a rera mana ita, domin masu kallon mu na san suna nan sun yi jigum jigum.
Ya Taha. To, sallallahu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Taha sallallahu alaika rasulallah, godiya muke ga Allah, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaika rasulallah. Ga Khamis bawanka ya mika wuya a gare ka, sawuka ka yayi yanka.
Alaihi wasallam. Kwarai da gaske, wannan kasida ta yada an yi zuba-zuba a ciki na gwalagwalan kalmomi. Allah ya ƙara kusanci da Annabi.
Kawai ina kallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa cewar ka nemi ya mai da kai wasu abubuwa waɗanda zai riƙa mu'amala da su Yawa, wanda ba za su yi nesa ba, kai nesa da shi ba kai, tunda shi baya nesa da halitta ko A matsayinsa, wanda mu ba za mu yi nesa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
da ba za su yi nesa da shi. Sallallahu alaihi wasallam.
To shine abun kusan da ya kai hankali na na yi wannan maganar.
To a saidi, kusan a lokacin tunda abun nan daga gida aka faro, yaya ka tsinci kai tunda ta farko ce gurin dubawa kafin a je a gabatar?
A lokacin da na taso, babanmu ya dan shekaru sun dan ja, irin rashin lafiya haka, saboda haka ya fi ta'allaka da makaranta. Makaranta mun yi kasida a lokacin, kafin mu buga sai mun kai wa Sharif ya duba ta tukunna, sannan sai a buga ta. Dan a lokacin mutum abin da ya faru kenan, sai da aka duba ta sannan aka buga ta.
Tom, sai di ɓangaren majalisi akan fita ko kuma dai akan rera ne daman dan a tura sako zuwa ga masoya masu sauraro?
Nakan yi kasida da yanayinta, na sake ta, abin da ta hukunta sai mu bi kansa. Za ka yi kasida sai ta sa a gayyace ka wani abu, to kalar abin da ta zo da shi, to kalar muke bi.
Idan na fuskanta akwai maudu'i da akan bayar a cikin kasida.
Duk kasida ta nakan mai da hankali kan maudu'i mafi yawa. Sannan kuma kamar da na gaya maka, idan mutum ya shirya ba na majalisi kai tsaye, amma idan yanayi ya zo akan yi haka.
Akan yi haka.
Yawa, ya danganta da abin da mai ji ya karanta daga kai.
Na'am.
Yawa.
To sai dai a cikin kasidinka akwai mace kai mata lakabi da Madina.
Na'am.
To ni dai da na ji na ce wannan malamin ko ya tuno wani lokaci ne dai. To me ya ja hankalinka da ra'ayi?
To kasidar Madina na yi ta ne a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, na karasa ta a Makka. Ko in ce tunanin kasidar gaba ɗaya a Madina na yi shi, ita wannan. Da na zo Maka sannan kewar Madinan ta Yawa, sai na sauke bayanan a cikin rubutu haka.
ƙaru, sai ka sauke. To kai tsaye na ga masu kallon mu za su saurari wannan kasida
ta Madina.
Ko da baiti 3 zuwa 4.
Ya Tahi sallallahu alaika wa sallam, ya Tahi sallallahu alaika wa sallam, kamar da lafiya ko kamar babu jikina, Madina za na je ko kuma har na je abina, da so da wanda na so wane ne gabana, gidanka za na je ko kuma gunka shugabana, hangi koriyar kubbar nan tana bishara, ya Allah ka ƙara ba wa ma'aiki ko wani girma, ya Allah ka sake bashi isa ta fiye da kima, ya Allah ka ji da shi muryata na ji shi nima ma ya sallallahu alaika wasallam.
Allah ya saka da alkhairi, amin. Su lalle ka wannan daga ji yanayin baitukan da aka amfani da su an san cewa a inda ya kamata ne, a inda kuma ake anan aka yi su. So Allah ubangiji ya maimaita Madina. Sai di Malam Hamisu.
Na'am.
Ai zuwa yanzu na san kasidu dai suna nan fal.
To za mu iya cewa sun kai guda nawa?
Eh, ƙasidu na ba za su fi 20 ba rubutattu. Wanda aka buga ba su fi 15 ba.
Na'am. Masha Allah. Adadin kenan?
Eh.
To 15 ta lissafi ko dai 15 ɗin taku? Duba da can sai in ji an ce speaker annabi, nan ma an ce speaker annabi. So amma sai na ji adadin kuma ɗan kaɗan.
To Kamar ina?
Eh?
Abin da ya saka ni ina yin waƙa ne a bisa yadda take a ilimi. Wato ba waƙa nake yi ba, abin da nake shine isar da saƙon annabi.
Sallallahu alaihi
To idan waƙar ta zo sai na yi ta.
Sai a yi ta a ciki.
Yawwa, eh.
Fahimta.
Nakan akwai abubuwa guda biyu a adabi ko nasar da kuma nazami, magana a zube da kuma magana a waƙa. To idan ina yin magana a zube, waƙar ta zo sai na yi.
Sai ka yi.
Yawwa, da yawa mutane, wani ma har yanzu bai san ina waƙa ba.
To idan na karkata, malam yana yin kaman lecture kenan da sauransu.
Yawwa, idan kawai ma hakan ne.
To Allah ya saka da alkhairi. A sai dai akwai kasidaka likitan kowace cuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Likitan kowace cuta, kowa ma zai so ya ji cewar me ya kunsa wannan sunan da aka yi wa kasidar.
Yawwa, Allah ya taimake ni.
Au.
Ka tambayan abin da mutane da yawa ba su da suke sauraron waƙar ba su fahimce ta kuma ba su tambayan ba.
Rai.
Ina gane haka, in mutum ya saurari sako bai ma gane ba kuma bai ma tambaya
Masha Allah. Bai ma gane ba kuma ba zai tambaya ba. Maybe saboda wasu dalilansa.
Yawwa, waƙar likitan kowace cuta wannan da na rubuta, na yi magana ne akan likitancin annabi na ruhi da na zuciya, irin yadda ya kawar da daudar shirka a sanda ya zo.
Sallallahu ta'ala alaihi A san da ya zo.
Ba ina magana ne akan ya warkar da hannun wane ko idan wane ba.
Duba da lokacin da ya riska ana abubuwa kaza da kaza da kaza.
Wannan daudodin da cututtukan da ya tarar, waƙar akan haka, tauhidi da yadda ya gina hailala, ya gina Qur'ani, ya warkar da larurori da yawa a sanda ya zo, sallallahu alaihi wasallama. To wannan na mai da hankali wajen rubutun. To kuma mutane da yawa ya kamata su tuhume da su ce ba su ji gaɓoɓi ba, kaza kaza kaza.
Tun daga abin da aka kira sunan kasidar. Wannan haka yake.
To shine kuma abin da ya sa na fi mai da hankali, wannan ya fi maki akan wancan.
Gaskiya ne.
Ciwon zuciya ya fi na jiki matsala.
Saboda duba da kaga yadda ya yada zumunci a tsakanin al'ummatan da suke ƙarƙashin sa a lokacin, wane ya gane zai iya ɗauka, in wane ya fi shi buƙata ya bashi.
Yawwa, ya warkar da wannan cututtukan, ya haɗa kan al'umma da sauransu, sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. So Allah ubangiji ya saka da alkhairi. Tabbas sai kuma a rera wa masu kallon mu domin su ji wannan ita kasida ta likitan kowane cuta. Na san iwar haka fa insha Allah wani yana nan an ya samu amsar da yake buƙata, wani kasa zuwa ya tukari mala.
Sallallahu alaihi wasallam.
So Allah ya saka da alkhairi.
Likitan kowace cuta waye in ba kai ba manzan Allah, manzan Allah. Alƙali ne, annabi ne, daidai na saman daidai, a ƙasa ko a sama'u shi ke taku ɗaiɗai. Salatullahi kaulasan da hababba ɗin kai, annabi ya annabi sun zo sun ce sai dai kai idan manzon Allah taha akwai ba sai ba ciwon ciwo mai daskara da ma mai yawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Lalle wannan kasida ai alamu su kamata ya ce majalisi ma aka yi mana sosai, duba da yadda na ji an ni kaina an ja ni sosai a cikinta, kuma jin makasudin abin da ta kunsa sai ya daɗa karkatar da ni sosai. Kaga sai in mata ji ilimiya. Wannan yake, Allah ya saka da alkhairi. Kuma na san yau haka insha Allah masu sauraro da kallo sun samu amsoshinsu daga wannan kasida ta likitan kowace cuta. So a saidi, duba da cewa dai kai bahaushe ne irina, na san akwai kala abinci wanda ka fi buƙata kada zo in za a ci, kamar me kenan?
Eh, amsa?
Na'am.
Wani kala abinci na fi so?
Na'am.
Wanda na samu.
To fa, wanda da aka samu.
To a ilimanta kenan.
To tunda ai muna magana akan tunda Allah ya sa kai bahaushe ne. To Allah akwai sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
A sunnar annabi ko wanda ya samu sai Amfani da shi.
Amfani da shi.
Mukan tarsasa kanmu akan haka. Wannan ta sa din Amma har yanzu ban da zaɓi. Tunda mu mata kaga ai matafi muna yawo.
Ana yawo guri guri, gaskiya ne.
Yawwa.
Za a riski abincin da ba na wanda aka saba ci ba, dole za a amfani da shi.
To
To a ɓangaren abin sha kuma ba, kafin ka kaɗa ka gaya mun wancan.
Da iyali na suna nan sai ka tambaye su, ka ce da su za su fi gane.
Ya Allah. sun San abun. To na fuskanta sata amsa ce baka so ka bayar.
Su za su fi gane. Eh.
Sata amsa ce baka so ka bayar.
Ba kada a ji a kidnapping ne na da abinci.
Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
So kaga ai wai kar wani masoyin yana so ya burge ka ya rasa yadda zai haka in ya tashi sai ba. To idan mu koma ɓangaren abin da za a burge ka ɓangaren kyauta fa, in za a yi maka kyauta a ce wannan an taɓa zuciyar sai da speaker.
Menene ya burge ka? Sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake taɓa min rai game da kyauta, ziyarar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na je sau biyu. Kuma kowace ta farkon ban biya ba har yanzu saboda ganin girman da nake mata misali, da kuma ta biyun har yanzu ina ci gaba da ganin mamakin abin da sauransu da sauransu da sauransu.
Akwai abin da kake so ka
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allahu akbar.
A saidi, akwai kasida da kai wa saida na Amina.
Alaihi salatu wassalam.
Me dai ja hankalin kama tukunna?
Abun da ija hankali na abu biyu, soyayya da kuma ilimi. Na farko, ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka kuma ina kula da me a kusa da Annabi. To mafi kusanci da ɗa shine mahaifiyarsa.
Shine Mahaifiya, gaskiya ne.
Duk tunanin mutum, abin da ya fi komai daɗi a rayuwar ɗan adam shine mahaifiya. Mahaifiya in dai halitta ce, mahaifiya tana da tasiri a jikin ɗan adam. Saboda haka to da na duba kuma a ilimi, sai na ga ita ce dai a wadda ta kamata Yawa, wadda ta kamata a ce an yi wani abu na bayani a kanta.
Karo da rubuce-rubuce. Kanta.
Saboda haka bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina jin waƙa guda ban ware wani abu na waƙe shi ba, ko sahabi ko tabi'i, sai dai ko ahlul baiti, sai dai in sako su a layi.
a cikin Baitukanka.
Yawa, a layi akwai wadda ne na sako wasu gwaraza na manzo Allah tun daga kansu daki daki har zuwa zamani na, ta ma ba a santa ba, na ɓoye ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Da irin wannan. Amma mahaifiyar Annabi waƙar ta guda saboda alaƙar su da Sayyidina Rasulullahi. Na gefe kuma shine zamanin da muke ciki yana buƙatar bayanai wanda idan mutum ya ji su zai iya ƙara fahimtar girmansu, kuma zai iya, in yana da wata mummunar fahimta, zai wanke yawa, zai sauka daga kan wannan.
Sauke wannan tunanin nasa. Kwarai, duba da kuma kusan kasan abin da yake mafi wahala shine iya yin, ko in ce iya zaro abubuwan da ake buƙata domin mai fahimta ya fahimci cewar girman wayannan bayan Allah guda biyu, saboda in ba ilimi ba zai yi kai ba.
Ai haka ne.
Saboda ba kawai waƙa ce da za ka yi a hanya kawai ka tsauki abin da ka ga dama ka faɗa ba, dole ana buƙatar ilimi a ciki.
Haka ne.
To Allah ya saka da alkhairi. So kai tsaye, speaker Annabi, sai a rera wa masu kallon mu da sauraron mu domin su ji ita wannan kasida ta Saida Amina.
Alaihi salatu wassalam. Ya umma karima, ya umma azima, ya umma na'ima, ya umma waliya, ya umma taqiya, ya umma naqiya, umma Muhammad Rasulillah, Aminatu umma Rasulillah. Assalamu alaiki ummi, a isarki muna nema ki kai mu gun maulaya. Fari na sako Allah sarki wanda ya ni ya buɗan baki. Assalamu alaiki, yayi mutum fari yayyo baki. Assalamu alaiki, duk cikin halitta bai kamar shugaba maulaya. Amina umma Rasulillah. Assalamu alaiki ummi, a isarki muna nema ki kai mu gun maulaya.
Alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tukunci da Madina, don yanzu ita kafa buƙata a kusa kusa karwa kallon na san har zuciyarka. A sai di a cin akwai wata da'ira da kuke gudanar da harkokin yabo, ko kuma dai kakan yi kai kaɗai ne?
Eh, ni mutum uku ne. Ina rayuwa A gida tare da abokanmu da muke karatu, da akwai sha'iran da nake kamar training ko ƙyanƙyasar mutum. Wani ma ya zo ya zama halifa na, in ce tsaya awa 3 zan mai da kai mawaƙi.
Gaskiya ne. Sai
sai in horar da tunaninsa ya waƙa tasa maimakon ya zama halifa na. Irin wannan da yawa akwai su. To muna zama mai da'ira ko mai wasu abubuwa da suka shafi waƙa ta yabon manzon Allah da karantarwar harkar waƙar ma da sauransu. Sannan kuma Burdatu, ƙungiyar Burdatu.
Burdatul.
Yawa, ina cikin shugabanni waɗanda ake abubuwa a ciki. Sannan kuma Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin jagorancin Sharif Sani Jambulo.
Saidi Sharif Sani.
Yawa, to ina cikin sha'iran cikin gida wanda ake a faɗi tashi tare da su.
Na'am, sai di duba da yanayin lokaci. Wana shawara ko jan hankali za ka yi ga sha'irai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To wannan ban sani ba, tashar ku shiri ne guda, shawara ga sha'irai. Wannan shiri ne guda. Na farko, idan da a ce a matsayina na ɗan jarida haka, in ka kalli sha'iri ka gaya mai magana ma ba zai ji ba. Shi baya alaka da saƙo na waje. Ɗabi'ance, psychologically ake cewa, a halitta ta mawaƙi ba karɓar shawara. Ga amsa can a cikin Alƙur'ani. Kawai gaban kansa ya sani, gaban kansa yake yi. In dai mai mawaƙi ne, in ka ga mutum yana karɓar saƙonni baƙi mawaƙi, to magana kake akan wanda mawaƙi ne wanda imaninsa da Allah da manzon Allah yake sarrafa shi, wanda ya fifita Allah da Annabi. A gama gari yanzu za ka iya zuwa kai ta cewa mawaƙa suna da matsaltsalu, suna da gyararraki, suna da kaza da kaza. Me ya jawo wancan abun ne na baya? Imani da Allah da manzon Allah. Shi abu ne na gaibu, na zuciya. Ba lallai ba ne a ce wai dan kaji mai yabo ya cika gari da waƙa ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zamana wato yana da yadda ya kamata a ce ma'ana imaninsa ɗin nan ko soyayyan nan tasa ta Annabi.
a cikin Ta zama ta aiki ce, ba ta magana ba kaɗai.
kamar yawa, kamar da mai yabo yake cewa Yan uwa soyayyar dai, wata waƙa, ka gane, ba waƙa ba, yan uwa soyayyar dai.
Na'am na'am.
To wannan ai ƙarfin ba lalle ba ne ya zama na mawaƙi soyayyar manzon Allah ce a gabansa. Ina fata ka fahimci.
Zai zama ta rubutu ba ta aikace ba.
Za ta iya zama kawai waƙa ce a baki. Yawa, saboda haka to haka Allah ya faɗi sifar mawaƙi a Ƙur'ani. Akwai bayanat da yawa da nake shirin fitarwa akan irin waɗannan halayya da yadda Allah ya tattare ɗan adamtakar mawaƙi. Saboda haka in za ka ba shi shawara na farko, na farko min haithu shi'ir, za ka ce ya fahimci cewar ma yana waƙar, ya fahimci cewa shi mawaƙin ne ko ba mawaƙi ba ne ba, ya karanci kuma haka. Idan ya fahimta, ya karanta. Ta yiwu idan mutum ya ƙara karatu akan waƙa bayan ya fahimci cewar a ashe ni mawaƙi ne, to zai iya wato yin gamsasshen, zai isar da saƙonni gamsassu.
Mawaƙi ne, kuma ya Gamsassu.
Saɓanin idan bai ma fahimci waye shi ba.
Bai ma fahimci shi waye shi. Don haka zai fara abin daga ciki.
Yawa, ɗaya kenan. Yawa.
Sannan kuma ga ilimin. Kaga abu biyu ya haɗu a nan.
Yawa. Sannan na biyu shine mawaƙi ya kamata da kace mawaƙin Annabi ko sha'irin Annabi, to lalle lalle ya san manzon Allah.
Gaskiya ne.
In ka ce da ya riƙa gaskiya, ya riƙa ya kwaikwayi Annabi, to bai san Annabi ba ne har shi sa ake gaya masa.
Gaskiya ne wannan.
Amma idan kullum sha'irin Annabi zai je a gaya masa kana Rasulullahi hasanal khuluqi da'imal bishirati, manzo Allah ya kasance kaza, kullum a gaya maka ga yadda Annabi yake, kana kiran kanka mawaƙin Annabi, kuma an gaya ma ga yadda Annabi yake.
Sallallahu Kuma ba ta canza
Saboda haka to abun ma da yasa za ka yi
Sai a fara ma tuhumar ka tukuna Akan wace iriyar soyayya ke.
Yawa.
Tunda har sai ana ta gaya maka, ya kamata a ce abin da kake bi din ya zama ɗabi'arsa za ta canja ka.
Zai zama ai, Zai canja.
Ƙarshen.
Inda mutum yana karantar manzon Allah, inda yana karantar ma'aiki, wallahi sai ya canja.
Sallallahu alaihi wasallam, dole sai Gaskiya ne wannan.
Jin Annabi da ganin Annabi da zuwa garin Annabi suna canza mutum.
Kwarai da gaske wannan.
Ko mutum ne ya addabe ku, baya nagarta, ku tura shi inda ake faɗar manzon Allah, ya taji, Ya taji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma ku ba shi dama takardar ya ta karantawa, ina jin annabi.
Kwarai da gaske suna buƙatar.
Irin wannan tashoshin da aka buɗe su ne za su mai da hankali wajen shirya a taiwa mutane kama kama ba su neman ilimi ba yanzu, duba da yanayin halin da ake ciki.
Masu kallon mu, duka duka a daidai wannan gaba za mu ja labulan wannan shiri namu na Dandalin Sha'irai. Ku biyo mu cikin wani shirin danjin da wani sha'irin ko kuma wata sha'irar za mu zo mu kwashe wannan lokacin.